Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Bafa ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa nan gaba a yau ne wa'adin yarjejeniyar takaita amfani da makaman da aka cimma tsakanin Rasha da Amurka zai kare. Amurka ta tabbatar da cewa ta tura wata karamar rundunar soji Najeriya, karan farko da Amurka ta tabbatar da dakarunta a Najeriya tun bayan har da ta kai a ƙasar a ranar Kirsimeti. A Najeriya, tsagin shugabancin Abdulrahman Muhammad na babbar jami'ar adawa ta PDP a ƙasar ya yi kira ga ɓangaren Tanimu Turaki a kan su zo a tafi tare a yayin da ya tsayar da ranar gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa.
Mu buƙatar mu dukkan wani mai kishi na jam'iyya, mai son jam'iyya, wanda kuma yake so a bi doka a zauna lafiya, to ya taho ya zo mu haɗa hannu da ƙarfe mu yi.
Har ila yau a Najeriya, wasu 'yan ƙasar mazauna Amurka sun mayar da martani akan matakin mayar da wasu 'yan Najeriya 79 zuwa gida da gwamnatin Amurka ta ɗauka.
Abin tambaya a nan shine, in ana magana kawo mutum 79, ina ga kuma sauran 'yan Najeriya da suke taka rawar gani, 'yan Najeriya da suke yi fice a fannin tattalin arziki, fannin kiwon lafiya, a fannin kimiyya da fasaha, su me yasa ba a magana su?
Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Nan gaba kaɗan ne Ukraine da Rasha za su fara tattaunawa ta kwanaki 2 akan yarjejeniyar zaman lafiya a Abu Dhabi wadda Amurka ta jagoranta.
The latest round of talks will open amid significant tension.
Wakilar BBC ta ce za a fara sabon tattaunawar ce a yayin da ake tsaka da zaman ɗarɗar bayan Rasha ta saba yarjejeniyar da aka cima ta tsagaita wuta ta ƙanƙanin lokaci, inda ta kai hari kan ɓangaren makamashin Ukraine. A jiya Talata shugaba Zelensky ya zargi Rashin da zaɓar yaƙi maimakon zaman lafiya bayan da ta kai wa Ukraine ɗin har-hare a kan tashoshinta na makamashin. Daga nan ne kuma ya yi kiran da a ƙara matsawa Rasha lamba akan cimma yarjejeniyar zaman lafiyar. Har yanzu dai Ukraine na fuskantar matsin lamba daga Amurka akan ta miƙa wuya ta hanyar miƙa wasu yankunanta da aka ƙwace a gabashin yankin Donbass. To nan gaba a yau din ne wa'adin yarjejeniyar takaita amfani da makaman da aka cimma tsakanin Rasha da Amurka zai ƙare. A 2010 ne dai aka cima yarjejeniyar, duk da zaman doya da manjan da ake tsakanin ƙasashen biyu. Dukkaninsu sun riƙa kiyayewa da yarjejeniyar inda suke amfani da ita. Tuni dai masu sharhi suka bayyana, wato suka nuna fatan cewa a kawo ƙarshen yarjejeniyar zai bayar da damar sake cimma wata domin takaita amfani da makami, musamman a gabar da ake ciki na yaƙin da Rasha take yi da Ukraine. Ofishin Saiful Islam Gaddafi, dan marigayi shugaban Libya Kanal Gaddafi, ya tabbatar da mutuwarsa, inda ya ce harbinsa aka yi a gidansa da ke Zintan a jiya Talata. Abokanan siyasar sa sun yi kiran da a gudanar da cikakken bincike akan kisan.
He was at one time thought to be the likely successor to
Wakilin BBC ya ce ya kasance a baya ana yi masa kallon a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa Gaddafi, to amma kuma sai yi watsi da batun. Ya da shafa shekaru 6 a gidan yari bayan juyin halin da aka yi na haɓar da gwamnatin mahaifinsa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta sabunta yarjejeniyar da za ta baiwa ƙasashen Afirka 32 damar kasuwancin da ba shi da shinge a kasuwannin ƙasar. Yarjejeniyar irin wannan kasuwancin da aka cimma ta ƙare ne tun a watan Satumbar da ya gabata bayan ta shafa shekaru 25 tana aiki. Yanzu an sake sabunta ta har zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki. Ministan kasuwanci na Amurka ya ce zai yi aiki tare da 'yan majalisar dokokin ƙasar domin sake yi wa yarjejeniyar garan bawul. Gwamnatin Spaniya ta zama ƙasa ta baya-bayan da ta ce za ta nemi a haramta wa yara 'yan ƙasa da shekaru 16 amfani da kafafen sada zumunta. Da yake sanar da matakin, Prime Minister ƙasar Pedro Sanchez ya ce dole ne a samar da wani tsari na binciken kafafen sada zumunta domin tantance waɗanda ke amfani da su. Ya ce dole ne a kare yara daga kallon abubuwan da ba su dace ba a kafafen saboda ɓata tarbiyya. Ya kuma ce ya kamata masu kafafen sada zumuntan su riƙa tabbatar da ana cire abubuwan da ba su kamata ba a ce ana gani a wuraren. Da yake mai da martani a game da kiran da Mr. Sanchez ya yi, Mamallakin shafin X Elon Musk ya kira shi a matsayin ɗan kama karya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da suke cikin shirin. Amurka ta tabbatar da cewa ta tura ƙaramar rundunar soji Najeriya. Karan farko da Amurka ta tabbatar da dakarunta a Najeriya tun bayan harin da ta kai a ƙasar a ranar Kirsimeti. Amurkan ta ce ta tura dakarun ne bisa buƙatar gwamnatin Najeriya domin ta taimaka wa ƙasar da aikin leƙen asiri. Gawal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Kwamandan rundunar sojin Amurka a Afirka, Janar Dagvin Anderson, ya ce ganawar da suka yi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kwanakin baya ita ce ta haifar da samun haɗin kai a tsakanin ƙasashen biyu, ciki har da tura wata ƙaramar tawaga domin taimakawa ayyukan tsaron Najeriya. Ya ce an aike da tawagar ne bisa buƙatar Najeriya kuma za ta taimaka wa ƙasar ne da ayyukan da suka shafi leƙen asiri. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke matsin lamba ga Najeriya ta ƙara ɗaukar matakai na magance matsalolin tsaro da kuma kare al'ummomin da ke da rauni. Bayan kirarin shugaba Trump kan cewa an fi kisan Kiristoci a hare-haren da ake kaiwa a Najeriya. Zargin da gwamnatin Najeriya ta musanta, tana mai cewa da Musulmi da Kirista babu wanda ya tsira a hare-haren. A ƙarshen Disamba ranar Kirsimeti Amurka ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a yankin Sokoto. Tana mai cewa ta kai harin ne kan sansanonin mayaƙan da ke da alaƙa da IS. Haka kuma gwamnatin Najeriya ta ce da yawan shugaba Bola Ahmed Tinubu ne Amurka ta kai harin. To a lokacin ne kuma Najeriya da Amurka suka ƙara ƙarfafa hulɗar tsaro da ta ƙunshi musayar bayanan sirri.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahotonsa. To gwamnatin Amurka ta ɗauki matakin mayar da wasu 'yan Najeriya 79 zuwa gida bayan da ta saka sunayensu a jerin masu aikata manyan laifuka a ƙasar, ciki har da fataucin miyagun ƙwayoyi da damfara da kuma fashi da makami da dai sauransu. Tuni dai batun bayan rantsar da shugaban ƙasar Donald Trump ya ɗauki matakin mai da baƙi da dama da ke zaune a ƙasar zuwa ƙasashensu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan Najeriyar da adadinsu ya kai 79 sun fuskanci wannan matakin na shirin mayar da su gida nan take bayan da gwamnatin ta Amurka ta bayyana samun su da aikata laifuka daban-daban da suka saba dokar ƙasar. Gwamnatin Amurkar ta fitar da bayanin cewa an kama 'yan Najeriya a jihohi daban-daban na ƙasar a yayin samamin da gwamnatin Trump ta fito da shi na mayar da bakin da ba su da cikakkun takardun izinin zama zuwa ƙasashensu na asali. Game da wannan lamari dai na tuntuɓi Dr. Yusuf Aliyu Harande na Jami'ar Pennsylvania da ke Indiana, Amurka, ga kuma abin da ya shaida min.
Wannan dai gaskiya abin takaici ne idan aka kalle shi ta mahanga daban-daban. A kasancewar wannan kusan za a iya kiran shi ɓata suna ne ga ƙasar Najeriya a sami wa'innan 'yan Najeriya da suka aikata irin wannan laifuffuka da har ya kai ga ana magana a da su gidajensu. Amma abin tambaya a nan shine, in ana magana kawo mutum 79, ina ga kuma sauran 'yan Najeriya da suke taka rawar gani, 'yan Najeriya da suke yi fice a fannin tattalin arziki, fannin kiwon lafiya, a fannin kimiyya da fasaha, fannin bincike, su me yasa ba a magana su sai kawai yanzu dan waɗansu tsiraru sun zo da wannan abu na laifi sai a dinga magana su? Ai idan mutum zai zauna ya lissafin ainihin 'yan Najeriya mazauna Amurka da sauran ƙasashen duniya, zai ga cewar waɗannan ba wani abu ba ne da ya kamata ma a ce har ana magana a kai.
Jami'an kula da kan iyakokin ƙasar na ci gaba da kamawa tare da mayar da baki zuwa gida, kuma hakan ya sa dubban 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar ta Amurka suka soma ɓuya, yayin da wasu da dama suka koma gida, abin da a cewar Dr. Yusuf Aliyu Harande lamari ne da ya soma tun bayan rantsar da shugaban ƙasar Donald Trump.
Wannan a taƙaice dai abu ne wanda dama shi shugaba Donald Trump abin da yake so ne kullum ya dinga ɗaga murya da cewar bakin haure sun shigo, baki sun zo su lalata ƙasa. Amma ba gaskiya ba ne. Abin da kullum yake so shine ya nuna cewar baƙin haure ko baƙi 'yan wayansu ƙasashe su ne mutanen banza, 'yan Amurkawa 'yan ƙasa su ne mutanen kirki. Wanda ba haka ba ne. Nawa ne yanzu a ɓangaren kiwon lafiya 'yan Najeriya? Sun fi miliyan. Nawa ne irinmu da muke koyarwa a jami'o'in Amurka? Suna da yawa. Nawa ne kuma za a ga cewar suna fannin kimiyya da fasaha? Me yasa su ba a magana su sai a dinga magana waɗanda suka yi laifi tsiraru? To wa'innan baƙi 'yan Najeriya, irin gudunmawar da suke ba da a tattalin arzikin Amurka kusan in ce maka yafi na duk Wani ɗan ƙasa baƙo da ke shigowa a ainihin ƙasar Amurka, baya ga in ka cire India da China, Najeriya ita ce za ta zama ta uku a Amurka wadda take ba da gudunmawa ga tattalin arzikin ƙasar Amurka fiye da kowace ƙasa a duniya.
Matakin dai da jami'an tsaron ke amfani da shi na bin gida-gida ya jefa tsoro da suka a Amurka, har ta kai dubban 'yan ƙasar gudanar da zanga-zanga, musamman ganin yadda jami'an shige da ficen ke amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen kama mutane, abin da ya sha kai ga rasa rayuka da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda tsagin shugabancin Abdulrahman Muhammad na babbar jam'iyyar adawa a ƙasar ta PDP ya ce ya tsayar da ranar 29 da 30 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki domin gudanar da babban taron jam'iyyar, wani mataki na ɗinke barakar da jam'iyyar ke fama da ita. Tsagin shugabancin ɗin ya ce tuni dai wasu daga cikin 'yan ɓangaren shugabancin jam'iyyar da ke biyayya ga Barista Tanimu Turaki suka fara gabatar da kansu gare su bayan da kotu ta bayyana shugabancin a matsayin haramtacce. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Taron jam'iyyar ta PDP, wanda shugaban kwamitin rikon jam'iyyar na ƙasa Abdulrahman Muhammad yake jagoranta tare da sakatarensa Sanata Samuel Anyanwu, ya ce sun tsayar da matakin gudanar da babban taron ne bayan hukuncin da wata babbar kotu ta yi a makon da ya gabata na tabbatar da halancin shugabancin kwamitin riƙon ƙwarya da yake jagoranta. Haka kuma shugabancin nasa ya nanata cewar a yanzu su ne halattattun shugabannin jam'iyyar, wanda kuma za su kasance a matsayin shugabannin kwamitin gudanarwa har zuwa lokacin da za a gudanar da babban taron jam'iyyar da suka shirya. Sannan za a fara ne da gudanar da zaɓen mazaɓu da na ƙananan hukumomi a cikin watan Fabrairun da muke ciki. Honorable Janguda Muhammad Haruna shine mai magana da yan shugabancin jam'iyyar na riko ƙarƙashin Abdulrahman Muhammad.
An gudanar da babban taro na majalisar koli na zartarwa, wato NEC na jam'iyyar PDP, inda a wannan taro ta amince ta yadda ta kuma ba da umarni ma National Caretaker Working Committee kan cewa ta gaggauta gudanar da babban taro na National Convention a watan gobe, inda za a gudanar da zaɓuɓɓuka wadda za a samu a ingantattun shugabanci. Yanzu taron zai zamo 29 ne zuwa 30 a watan uku kamar yadda aka zartar.
Ba kwa ganin ya kamata a ce yanzu ku zo ku haɗa kai ku gyara jam'iyyar taku a samar da matsala maimakon ku ci gaba da tafiya a farraƙe haka?
Mu da muke tsaye akan wannan gaba, so muke muga cewan duk abin da doka ya ce a bi shi, a bi shi. Sannan ta yaya za a ce in dai jam'iyya ake so a ce jihohi 14 an cire su daga a shiga cikin wannan hidima na babban taro ɗin nan?
To yanzu cin kun aika goron gayyata ga su tsagen shugabancin Kantani Muturaki domin su zo ku tafi tare don ganin an ci da jam'iyyar gaba?
Yana daga cikin dalilan da ya sa ba mu fidda sunayen membobin kwamitin gudanar da shirye-shiryen babban taron ba. Za mu ƙara ba da dama domin tun daga ran da aka ba da wannan shari'an, da dama daga wancan wurin sun gane gaskiya, sun fara kiran mu suna ce mana za su zo, wasu ma sun zo a taron da muka yi jiyan nan ma wasu sun zo manya-manya kuwa. So saboda haka muna so mu ƙara ba da dama, kada mu yi gaggawa, domin mu buƙatar mu dukkan wani mai kishi na jam'iyya wanda kuma yake so a bi doka a zauna lafiya, to ya taho ya zo mu haɗa hannu da ƙarfe mu yi.
Sai dai har yanzu shugabancin jam'iyyar ta PDP ɓangaren Tanimu Turaki bai kai ga mai da martani ba kan batun, duk kuwa da ƙoƙarin da ne don jin ta bakin Honorable Farida Umar, muƙaddashiyar mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP a Najeriya ɓangaren Tanimu Turaki. Sai dai har ka lokacin haɗa wannan rahoton bata ce komai ba. A ranar 30 ga watan Janairun 2026 ne dai wata babbar kotun tarayya a Ibadan ta rusa shugabancin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Tanimu Turaki, wanda kuma shugaban jam'iyyar wanda aka zaɓa a lokacin babban taron na Ibadan, Kabiru Tanimu Turaki, ya ce za su bi matakin shari'a domin ƙwatar haƙƙinsu tare da zargin kotun da tafka kuskure a hukuncin da ta bayar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Abuja da ke Najeriya, haka lokacin yake a makwabciyar Najeriya wato jamhuriyar Nijar. Bakwai saura minti 16 kenan a birnin London. Aisha Sharif Babu ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaba a cikin shirin akwai labaran wasanni. To madalla. Wasu yara 'yan gudun hijira su biyu da ke zaune a Birtaniya sun kammala tattaki mai dogon zango a faɗin babban birnin yankin ƙasar Birtaniya domin jawo hankali kan mummunan yaƙi da ake gwabzawa yau kusan shekaru 3 a Sudan. Yaran 'yan asalin Sudan ta kudu ne, sai dai sun tsere daga ƙasar sakamakon tashe-tashen hankula bayan barkewar yaƙin basasa a shekarar 2013. A lokacin wannan tattakin, wanda ya daidai da tafiya a ƙasa da birnin wato tafiya a ƙasa daga birnin Nairobi na ƙasar Kenya zuwa Lilongwe a ƙasar Malawi, sun tara gudunmuwa da za ta isa a gina sababbin makarantu a sansanonin 'yan gudun hijira domin yaran da yaƙin Sudan ya daidaita su amfana. Ga dai fasar rahoton Patricia Whitehorn.
Hey! I can't believe you guys have done it.
Ashe za ku iya, bai yarda da cewa za ku iya kaiwa ga samun nasara kan wannan muradi naku ba. Eh, Gail John, gaskiya iskar nan tana da ƙarfi sosai, amma kun fi ta ƙarfi.
Cikin wani yanayi mai ɗauke da sautin iska mai ƙarfi a lokacin da suka samu kyakkyawar tarba daga magoya bayansu. Gail Malwal da John Quay sun isa inda suka nufa, wato hasumiyar nan ta Duncansby da ke yankin tsaunukan Scotland.
It really feels great to finish this in the end.
Gaskiya abin farin ciki ne ƙwarai da gaske da muka kawo ƙarshen wannan tattaki. Babban abin alfahari ne.
Yanzu haka sun kammala wannan tattaki mai wahala wanda suka fara tsakiyar watan Disamba, lokacin da suka tashi daga gabar tekun Dungeness da ke kudu maso gabas, suna masu fuskantar ƙarshen arewacin ƙasar Burtaniya.
To every child in Sudan, whether you are from the north, the south, the west.
Ga dukkan yaran Sudan, ko kun fito daga arewaci, ko kudanci, ko yammaci, ko kuma gabashi, wannan dogon tattaki na neman 'yanci naku ne.
Sun shafe fiye da mil 900, kimanin kilomita 1,500, sun yi tafiya har ta tsawon sa'o'i 15 a kowace rana cikin ruwan sama da dusar kankara da matsanancin sanyi. Gale ya ce sun ɗauki wannan gagarumin ƙalubale ne domin jawo hankalin duniya kan yaƙin Sudan da kuma tara kuɗi don gina makaranta ga yaran da rikicin ya raba da muhallansu. Gail da John sun bayyana mini yadda su ma suka fuskanci rikici a rayuwarsu. Su 'yan kabilar Nuwa ne daga Sudan ta Kudu, kabila ta biyu mafi girma a ƙasar, kuma faɗa ya ritsa da su kafin su zo Birtaniya a matsayin yara 'yan gudun hijira. Gail ya ce abubuwa da suka faru da shi tun yana yaro ne suka ba shi ƙwarin gwiwar tara wannan gudunmawa.
I am a genocide survivor. In 2013, when the conflict unfolded in South Sudan.
Na kasance ɗaya daga cikin wanda ya tsira daga kisan kiyashi. A shekarar 2013, lokacin da rikicin Sudan ta Kudu ya ɓarke, ina yaro. Gaskiya na rasa dangina da dama a wannan yaƙi na ƙabilanci. Kuma an kore ni daga gidana da ke Juba da ƙarfin tsiya zuwa sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya, inda na zauna a can har tsawon shekara 5. Ina so in zama lauya. Wannan shine babban burin da nake da shi tun ina yaro. Amma zama a waɗancan sansanoni ya sanya na ji kamar ba zan taɓa cimma wannan buri nawa ba. Saboda karatun da muke samu bai gamsar ba, kuma bai isa ba, baya fitar da basirar da ke tare da mu.
Lokacin da Gail da John suka fara wannan tattaki, mutane da yawa sun faɗa musu cewa sun samu taɓin hankali ne da za su yi tattaki a ƙasa a lokacin hunturu mai ɗauke da daskararriyar ƙanƙara. Amma Gail ya ce wannan shawara ce da suka yanke bisa muradi na gaskiya domin nuna juyayi ga raɗaɗin da mutanen Sudan ke ciki. Shi kuma John Kwai ya ce ya so ya karya bisa la'akari da girman wannan aiki. Amma ya amince ya bi Gail saboda mahimmancin abin da ake fafatuka a kai.
We always used to motivate each other when you feel like you are tired and you are exhausted.
Kullum muna ƙarfafa wa juna gwiwa duk lokacin da muka gaji ko muka jigata, kuma yanzu nasara a gare mu take. Wannan jajircewa ce, kana yin wani abu ne saboda raɗaɗin da kake ji na sauran yara.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa akwai yara kusan miliyan 13 da ba sa zuwa makaranta a Sudan sakamakon yaƙin. Tun farko burin Gail da John shine su tara fan 35,000, wanda ya gaza dala 50,000. Amma matasan biyu sun tara ninkin abin da suke nema har sau uku, fiye da dala 150,000.
A gaida Umar Shehu Elleman da fasar rahoton Patricia Whitehorn. To yanzu kuma ga Amina Sahalu ɗanta ta ɗauki da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkanin hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya da su tabbatar da bin dokokin da ake da su wajen rarraba kuɗaɗen da aka samu a ɓangaren wutar lantarki a aikace, kuma a buɗe tsakanin gwamnatin tarayya da na ƙananan hukumomi. Yayin da aka fara shirye-shiryen kasafin kuɗi na shekarar 2026, shugaban ƙasar yana son tabbatar da cewa ba a barwa gwamnatin tarayya kaɗai nauyin tallafin wutar lantarki ba. Masu sana'ar kayan gwari a tarayyar Najeriya na cewa sauyin yanayi ya kawo ƙarin kuɗin hajar tasu ga karatuwar watan azumi. Baba Shadaɗi, wani mai sana'ar kayan gwari a kasuwar Wuse da ke babban birnin tarayya na Abuja, na cewa.
Ce yanzu kamar arish 10,000, tomatoes 5,000, albasa 5,000 a farashi a yanzu. Abin da ya kawo canjin farashi na yanayi da ya canja, an fara zafi. Daman yanayin zafi in ya fara, to kowane lokaci haka abun yake canjawa. Ba don azumi ba ne, ai sau da yawa mutane su ce wai don azumi ne farashi ya canja. Abun juyi ne.
Matakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka kan rage harajin da ya lafta wa Indiya ya rage shi daga kashi 50 cikin 100 zuwa kashi 18 cikin 100. Hakan ya sa al'ummar ƙasar, wadda ita ce ta uku mafi ƙarfin tattalin arziki a yankin Asiya, yin ajiyar zuciya, duk da cewa har yanzu babu cikakken bayani game da wannan yarjejeniyar. A wani ɓangare na tattaunawar Najeriya da masu zuba jari a gefen taron Real Estate Future Forum na shekarar 2026 da ake gudanarwa a birnin Riyadh, ministan gidaje da ci gaban birane na Najeriya, Ahmad Dangiwa, ya gudanar da wata muhimmiyar ganawar bangarori biyu da ministan harkokin ƙananan hukumomi da raya karkara da gidaje na Saudiya, Majid bin Abdullah Al-Hughail. A yayin ganawar, Dangiwa ya gabatar da shirin gwamnati na samar da gidaje na Renewed Hope Housing a Najeriya, inda ya bayyana girman shirin tare da tsarin aiwatar da shi.
A gaida Amina Sahalu ɗan tata, to sai kuma labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
Yau ne za a kammala wasa na biyu zagayen dab da ƙarshe a Carabao Cup tsakanin Manchester City da Newcastle United mai riƙe da kofin da za su barje gumi a Etihad. Ranar 13 ga watan Janairu City ta yi nasarar cin Newcastle United 2-0 a St James's Park. Kuma ƙungiyar da Pep Guardiola ke jan ragama na fatan lashe League Cup na tara jimillar rabansu da shi tun 2021. Ita kuwa Newcastle United ɗaya ne da ita mai fatan lashe Carabao Cup na biyu jimilla. Arsenal za ta buga wasan ƙarshe a Wembley da duk wadda ta yi nasara tsakanin City da Newcastle. A jiya Gunners ta ci Chelsea ɗaya mai ban haushi a Emirates kenan da cin ƙwallo 4-2 gida da waje. Arsenal na buƙatar kofin nan wanda rabanta da shi tun 1993. Babban kocin Newcastle United Eddie Howe ya ce ba su taɓa tunanin sayar da Sandro Tonali a 'yan shekaru masu zuwa ba, balle kuma a watan Janairu da ya wuce. Don farko an yi ta alakanta dan wasan tawagar Italiya da cewar Arsenal za ta saye shi kan rufe kasuwar cinikin 'yan ƙwallo a ranar Litinin. Howe ya ce dan wasan yana da kwarewa da gogewa, sannan Newcastle tana cikin ransa. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya barkwanci yana mai cewa yana dan jin haushin kungiyarsa saboda abokan hamayyarsu sun fi su kashe makudan kuɗi wajen cefane. City ce ta fi kashe kuɗi a kasuwar sayar da sayar da 'yan ƙwallo da ta ci ta watsi a watan Janairu, inda ta siya Antoine Semenyo daga Bournemouth da Mage daga Crystal Palace kan kusan fam miliyan 84, kimanin sama da naira biliyan 160 kenan. Idan har za a ƙididdigar cefane, City ta kashe sama da fam miliyan 396 kaka biyar baya, wato daidai da sama da naira biliyan 700. Manchester United ce kan gaba da ta kashe fam miliyan 675, sai Arsenal mai fam miliyan 663 da Chelsea mai fam miliyan 651. Tottenham kuwa ta kashe fam miliyan 574 da Newcastle mai fam miliyan 422 da kuma Liverpool da ta kashe fam miliyan 420, in ji wani bincike. Kyaftin ɗin Tottenham Christian Romero ya ce abin takaici ne da fitattun 'yan wasan su 11 ne ke tsaye a karawar da suka tashi 2-2 da Manchester City a Premier League ranar Lahadi. Shi kansa Romero sai canja shi aka yi a karawar da Pep Matasa. Dama Mohamed Kudus yana jinya, sai cikin Afrilu zai koma wasa. Dama kuma Lucas da Rodrigo Bentancur sun daɗe suna jinya. Shi ma Richarlison da Pedro Porro har yanzu ba su murmure ba, yayin da James Maddison ke jinya tun daga watan Agusta. A watan Janairu Tottenham ta ɗauki Conor Gallagher daga Atletico Madrid da wani matashi mai shekara 19 ɗan Brazil Souza daga Santos, amma ta sayar da Brennan Johnson ga Crystal Palace. Tottenham
Ganta ita ce sarauniya ta, ai gimbiyata na
Wadda take ta sha huɗu a kasan teburin Premier da maki 29 a wasa 24, za ta ziyarci Manchester United ranar Asabar a Old Trafford a babbar gasar ta bola ta Ingila.
Ministan cikin gida na Italiya sanar a jiya Talata cewar ya dakatar da magoya bayan Inter Milan bin ƙungiyar wasanni na waje har zuwa ranar 23 ga watan Maris. Hakan ya biyo bayan da magoya bayan suka jefa abin tartsatsin wuta ga mai tsaron ragar Cremonese Emil Eduro a wasan da Inter ta kai ziyara ranar Lahadi a gasar Serie A. Amma dokar bata shafi wasan hamayya da AC Milan ba ranar 8 ga watan Maris, in ji sanarwar. A jiya Barcelona ta kai dab da ƙarshe a Copa del Rey bayan da ta je ta ci Albacete 2-1, wadda ta fitar da Real Madrid daga wasannin bana. Yau kuma za a buga wasu kwata final a kofin tsakanin Alaves da Real Sociedad da na Valencia da Athletic Bilbao. Wasu daga cikin dalilan da masu horar da ta mola arewacin Najeriya ke cin karo da cikas a lokacin da suke gudanar da aikinsu ya hada da ƙarancin ilimin sana'ar, rashin bincike da motsawa zuwa sauran sassan ƙasar da ma na duniya ga baki ɗaya da dai sauransu. Hakan ne yasa ƙungiyar masu horar da ta mola ta Najeriya reshen jihar Kano ta gudanar da bitar kwana 3 a Jami'ar Bayero a jihar Kano da ta ƙunshi masu horarwa daga jihar da kuma makwabtanta. Coach Ibrahim Gwadabe shine shugaba, ya sanar da BBC cewar wannan lokacin dole ne mai horarwa ke amfani da dabaru na zamani idan har yana son ci gaba. To ko me hakan yake nufi?
Komai yana samun modernization, ci gaba na zamani, musamman harkar koyarwa. Akwai abubuwan da suke da ba abu yin su, yanzu kuma zamani ya zo da su. To su ne ke nufi daga kowane ɓangare na harkar ƙwallon kafa, ba wai aikin ciki ba har da na waje, saboda aikin koyarwa ya shafi ciki da waje. To amma muna ba da muhimmanci akan cikin, tunda shine aikin da ya fi yawa. Wannan dabaru na zamani sun ƙunshi cikin fili, aikin koci a cikin fili da kuma na wajen fili. Kamar yadda zai ma'amala da 'yan wasansa shine na wajen fili da na cikin fili, yadda coach zai san yadda zai gabatar da horarwa atisaye.
To kamar kwana 3 kuka kuna ta yin wayan abubuwan, kamar yanzu ya kaga yadda kuka gabatar da wani tsare-tsare?
Alhamdulillah, gaskiyar magana kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman irin punctuality na su participant ɗin.
Yadda aka zo.
Yadda suka zo da kuma su masu gabatar da bitar, su malaman da muka gayyata, akwai professors guda biyu, akwai doctors guda biyu, kuma alhamdulillah duk sun halarci wannan. Akwai CAF instructors da FIFA instructors, duk sun zo sun halarci wannan koyarwa. Kuma abin da na lura a ɓangaren su ɗaliban masu participant ɗin, akwai ba da kulawa da nutsuwa wajen fahimtar abin da ake ƙoƙarin a nuna musu.
Coach Ibrahim Gwadabe kenan, za kuma mu dora a shirinmu na gaba. Masu shirya wasannin Olympic da za a 2028 a birnin Los Angeles sun fayyace filayen da za a gudanar da gasar, za kuma su faɗaɗa ta har kudancin birnin California. Za a buga wasannin cikin rukuni a birnin New York da Columbus da Nashville da St. Louis da San Jose da kuma San Diego. Wasannin ƙarshe na maza da na mata da raba kyaututtukan lambobin yabo kuwa za a yi ne a Rose Bowl a Pasadena. Daga ƙarshen shirin, an yi wa Carlos Alcaraz tarbar girma da saukarsa birnin Madrid a jiya Talata, daga nan ya wuce garinsu da ke El Palma. Ɗan ƙasar Spaniya ya zama matashin da ya lashe dukkan Grand Slam huɗu bayan ɗaukar Australian Open ranar Lahadi da doke Novak Djokovic da cin 2-6, 6 da 2 da 6 da 3 da 7 da 5. Dama kuma kofin da ya gagare shi kenan. Jimilla yana da bakwai bayan Wimbledon da US da French Open kowanne biyu.
A gaida Muhammad Abdu. Masu sauraro, idan ka leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labarin da muka wallafa muku. Babban labarin shafin dai na cewa nawa jihohin Najeriya ke samu daga tarayya kuma yaya suke kashe kuɗin. Ƙasashen da azuminsu zai fi tsawo a 2026 shi ma labari ne da ke kan wannan shafi. EFCC ta kama jarumar Kannywood Samha M Inuwa kan wulaƙanta naira, shi ma labarin yana kan wannan shafin. Yadda ake rusawa da ƙona unguwar marasa galihu a Legas duka labari ne da ke kan wannan shafi namu na bbchausa.com. Akwai labarin wasanni duka a shafin da ma labarin ko jinkirin gyara dokar zaɓe zai iya sa ɗage zaɓen 2027, sai ku leƙa domin ko ganin hakan za ta kasance.